A gida. Gyaran murya na zuwa a sashin mahaɗa. Gyaran murya na nufin a gyara a zama. Gyaran murya, gyaran murya. Wace soyayya za na rufe neman a gida? Da fa bambanci za na rabe daji da gida. Wata 'yar murya na yi ba kowa ne za ya ji ba. Ki kaɗai jari, kika fi tari na taro. So na yi miki, kika yi min ba wani aro. Naka naka ya zarce riga na aro. Gyaran murya da na yi zance ne ni na gino. Ke mai nunan ƙauna ne kullum in na tuno. Da akwai siriya za na faɗi inda na tuno. Shi ba a faɗi saƙon baki ya canza amo. Gyaran murya da na yi wani al'amari ne ni na gano. Ya za na faɗi in yi amo. Sai na rufe sauti za na gino. Yaran bakin mu kuce magano. Gyaran murya in ka ji shi turin saƙo ne. Gyaran murya in ka ji shi ai wani zance.
Wato magajiya, wata shawara nake da ita wanda nake so baki.
To, mai gida, wace shawara kuma?
A duk wani kyale-kyale da wani kwalliya da wani jiji da kai na 'yan mata, wallahi ba shi ne ba. Kyawun mace ya kasance tana ɗakin mijinta, watan aurar da ita kenan a hanyar sunnan ma'aikin Allah sallama.
Sallallahu alaihi To, malam, na ji bayanin ka, to kuma me kake so ka gaya min?
Wato shine ya tunatar da ni cewa ni nan na samu wata dama da zan aurar da wannan ya tamu.
Gawa kuma?
Gyaran murya.
Alaikum salam.
Kin dawo? Lafiya lau. Kin dawo?
Na dawo.
To madalla.
To sannu. Shiga daga ciki. In kin cire kaya ki zo in aike ki gida. Sai ki ci abinci.
A ina son aurar da ita ne ga abokina.
To.
Eh.
To, mai gida, wannan yarinya da kake magana a kanta nawa take? Dududu fa ba ta wuce shekara 12 ba. Shekara 12 ma fa sai a wannan watan maulidin nan shine fa za ta cika shekara 12. Kuma kana maganan aurenta yanzu?
To, dududu shekaranta 12, aini wato abin da na ga ya dace in aurar da ita ga wannan abokin nawa. Abinda na ga ya dace kenan.
To, naji. Mai gida, kaga wannan yarinya yarka ce, kuma ni na san ba za ka cutar da ita ba. Duk abin da ya dace da ita shi za ka yi.
Allah shi miki albarka. Allah ya tabbatar min da mu ga wannan aure idona da idonki. Kuma ni ai ba na fata har a ce yau gashi kin mutu baki ga jikanki ba. Ke kina son ki ga haka?
A'a malam, yaushe?
To ni ma haka nan. Ai baki ji yadda ji daɗi ba yadda kika da wannan shawara nawa wallahi. Ana ɗauka zaki ɗan irin ja ɗin nan ki ƙara ki ja. In ka kuma sai raina ya ɓaci. Kuma ni a rayuwata ba na so ya kasance in samu wata dama a ce kuma wannan dama ta kucce man. To wallahi ba na ƙaunan wannan abu. Da ka samu dama to aiwatar da shi tun daman kana da iko da shi. Na gode maki. Watan ai baka fahimci wani abu ba.
Eh.
Ni zaman da muke ɗin nan ba fa maganin wasu rukuta tsakanin.
A gaskiya ba.
Abokantakan na mutane da
Ai inda abu yake mun daɗi kenan.
Dole ba a ɗan abun nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mun lafiya?
Barka da Wannan lafiya?
Madalla. Alhamdulillah.
Madalla.
Da Allah ina son magana da Sajin.
Yaran bakin mu kuce magano. Gyaran murya in ka ji shi turin saƙo ne. Gyaran murya Shi ai wani zance ne.
Abin da ya sa na taso ka. Kwana biyu ni ban ganka ba. Ba zuwa ba saƙo. Kuma na ga matarka tana gida ne. Har yanzu baka zo ba.
Matarwa?
Matarka.
Ayya, ai na haƙura ita. Tuni.
Saje, ni kake gaya ma wannan magana tsage-tsage kamar ni ba surukinka ba?
Suriki? Ai da kenan.
Gyaran murya.
Ai yanzu na san kaina. Ba na yarda in ɗauki wulaƙancin kowa.
Gyaran murya.
Sai na aiko kenan kasan na rabu da ita. Duk irin wulaƙancin da aka mun.
Anya kuwa kai ne Malam Saje?
Ka tambayi matarka. Lokacin da take gaya min cewa surukinta ya fi ƙarfin yarta. Wannan lokacin ina kunya ko surkantaka yake? Sai yanzu bata san ni surukinta ba ne? Dan ban san kaina ba. Ai jin kunya mara kunya asara ne.
Haka ne Malam Saje. Gaskiya ne.
Haka ne Saddiku. Kai, barin jin gaya maka. Jibi za a ɗaura min aure da yarinya budurwa ɗanya shakaf.
Gyaran murya.
Lalle yarinyar nan an daɗe ana zaluntar ta.
Gyaran murya.
Ban taɓa yadda da abin da ake faɗa ba sai yanzu. Lalle mata an daɗe ana cutar su, amma kunya da surukantaka shi yasa aka yi shiru. Saje, gashi yanzu da ka kau da su, gaskiya ka nuna man kalarka ta asali.
Ai gwanda da ni ma na kau da kunya, na faɗa maka irin wahalar da na sha a hannun yarka.
Na gode wa Allah da ya nuna man gaskiya. Wallahi da daɓarin goro da na baka. Ashe ni kankin kaina azabtar da 'yata nake yi. Na gode.
Ina rage naka. Ko wannan wa'azi shiga yake ta nan, ina fita ta nan. Allah ya raka taki gona, ni kaga tafiya ta. Malam Iliya, ana dara fa ga dare yayi. Kaga Malam Iliya ya sa bikin nan gashi matsowa yake, kuma kaga matsalar kuɗi. To shi ne ce shawara Obinna ne kaɗai za a iya samun kuɗi a hannunsa. Kuma na san hanyar wucewarsa ya kusa, shi ne ce bari in nemi shawararka.
Yanzu kayan wannan shi muke jira a nan wurin?
Eh to, in ba shi ba ina za a samu kuɗi?
Kar fa ka manta baran baran fa muka da shi. Har yana cewa ba ka ba shi.
Abokina ne, tare muka tashi, babu matsala.
Kuma haka ne. Eh to, kuma haka ne aka ce duk tsada.
Gashi nan ma zuwa, gashi nan zuwa.
Wai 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 wai. Obinna, zo mana, haba yaka. Zo mana.
Ke ba ni ba ke.
A'a, ƙarya ne wannan, dama ɓacin rai ne da Allah, zo ka ji.
Wetin?
Zo zo zo, zauna nan, zauna nan.
You think say
A'a kai. Make na Sudan da Allah.
Ba ni.
Sudan kai dai dan Allah.
To ka zauna mana.
Saje, baka miƙewa mu mashi in ta ranka ne, barka zuwa. Dan zauna da Allah. Zauna ka ji Allah kuwa a. Oda. A zauna zauna. Ka gani? Ai kar ka yi fushi mana. Ai abokin ka ne wannan. Kuma tun kuna yaran ku taso.
Malam, gaskiya ne.
Wannan yarinyar in na aure ta ma sai nan da shekara 25 zan wani abu zai gudana tsakanina da ita.
To abun da ina faɗe ki kenan, na ce wannan yarinya ya yi ƙarami da ke. Ke baba ne. Abun da na lalace ranki shine. Ke Saji, ina faɗi miki magana wanda ba zan cuce da ke. Da ni da mamanki da babanki a nan ya yi kashinki, ko ba haka?
Haka ne.
Da ni da ke muna yi yaro ƙarami haka, muna yi fada a yi shirya. Na ga abun da zai sa cuce a wurinki, ina yi magana kina ce wai da ni da ke ba ke.
Yanzu dai abin da nake buƙata, gaya mar Malam Iliya.
Eh?
Kana fa ji yana neman cin fuska.
Ai, Wetin?
Shikenan yanzu.
To ai Obinna, ai abokin ka ne na yarinta.
Abin da muke so.
Yawwa, kaga abin da muke so da kai, kwantar da hankalinka. Shi Saje ba abokinka ba ne tun kuna yara?
Yes.
Madalla, kuma ya ce akwai hulɗar arziki tsakanin kai da shi. Ko da wani buƙata yake da shi kakan taimaka mashi. In kai ke da buƙata kana yana taimakon ka. To yanzu shine yake nuna mai cewa har girman bikin nan za ta zo akwai matsala ciki, shine ce mu zo mu same ka mu lallashe ka, ka dan samu wani abu ka bashi aro. In Allah ya sa aka gama biki aka komai da komai zai a maida maka. Kar ka damu, magana yarinya dama ya ce sai mata 25 a cikin ɗakin shi kan ne ya kula ta. Eh, ko ba haka ce ba?
Okay, kuɗi ne ina so.
Yawwa.
Kudi ne kina so? Kudi. Yes.
Sarki. Ah, masu gida rana.
Nawa ne kina so?
50,000 ma ya isa.
Shi ne kina so? Okay.
Ni ma da na so abin to amma tunda hidimar ta ce ma. A bashi ci a bashi, eh, ba komai a bashi.
Okay.
A taimaka mashi. Yawa Obinna. Ni ma banda cikar a ce na cika abin
Auren wannan yarinya ba zan baki.
Ba kuɗi.
Eh, kuɗi.
Kina magana. Kina magana kuɗi.
Eh, ka dan bashi tun haba abin.
To ba zan baka. Kuɗi. Ba zan baka.
Ba za ka bani ba?
Eh. Ba zan baka.
To shikenan. Je ka abinka. Allah raka taki.
Eh, kuma aure sai an yi.
A ki yi mana.
Hana.
Kai ne ke kina zuga.
Kai
kina zuga sai wai a yi aure ko an yi aure in wahala ya zo kai zai ki gudu.
Eh, zan gudu.
Eh, ba kuwa
gafara dalla je ka, dalla
je ka, je ka. Allah raka taki gona. Ka ga irin ta yi.
Ai kai ka ja mu ni wannan yanzu tsawo ne rashin mutunci. Tuntuni
Obinna, Obinna ba ƙaramin mutumin ba, mutumin banza ne.
Ka shiga hankali ka, ni na fi ƙarfin ka, kuma in haka zaka riƙa yi ko kana kwana za ko ka koma Enugu. Na gaya maka. Da Allah kai matsalar ka kawai tana da yawa wallahi. Kai na ce maka fita hanyar mutumin da ka abun nan. Ina amfani da wani rashin mutunci ne mana. Wai sai da mutum ya ciro kuɗi ya ƙirga su. Haba, haba saje, haba saje, haba saje.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jummai. Ko ba ka ji ne?
Ba ta nan.
Ayya, ina wuni?
Ina wuni?
Su Sakina ne.
Ai, su Sakina ne, an eh lafiya.
Lafiya kalau.
Ai ko na aike ta kasuwa, yanzu nan za ta dawo.
Ok, to za mu jira ta.
Wallahi Jummai tausayi take bani. Ita kullum kullum kasuwa, kullum.
To ya ta iya, ayan kusa a daina aikenta. Ba bikinta za a yi ba. Wai yanzu jibi jibin nan wai Jummai za a kama ta. Ta yi kankanta da yawa, ba ta isa aure ba.
Mun fa girme ta. Ke biki san da hakan ba. Yanzu fa za ta dawo daidai da mamanta.
Mamanta kuma? Ya ce mamanta? Ta fa mamanta babba ce fa.
Kin ji ki. Yadda mamanta ta haihu haka ita ma wata rana za ta haihu. Kin ko sun dawo daidai da mamanta.
Ke da wannan zancen naki da maki aka yi wa auren ai.
Wani? Ai iyayena ba za su min aure yanzu ba. Sai na yi ilimin zamani har da na Arabiya. Kin ga lokacin na isa yin aure na girma.
Sai girma manya ne. To ake wannan wayan naki ai ko mijinki ma aka miki aure zaki iya masa wayo.
Ah, ni? Ba dai nuna mijina wayo. Ai zan mishi ladabi da biyayya ne fiye da tunaninki.
Mhm, ladabi.
Biki ji ba addini ya fifita maza akan mu, ni ta za yi ma mijina wayo.
Kin san wani abu? Idan kina magana sai na dinga ganin ki kamar wata babban mace. Zantukan ki irin na manya.
Sai ma na yi ilimi tukunna. Ai wannan kaɗan ne. Bari ki gama makaranta.
To Allah ya taimaka. Amma ki dan daina daga sauti, kin ga mamanta tana nan, kar ta ji ta ce muna gulmanta, muna mata bakin ciki an kusa bikinta. Ta ce muna bakin ciki mu ba yi bikin mu ba.
Bari mu ji tana kusa. Sannu mama.
Ki yi shiru, ki yi shiru, ki yi shiru. Wato nin kina magana ko mama ki.
Haba da Allah, amma kin wani bai wani fuska ya kace nan ne ɗakin angon a'a.
Ko mu ma kunya na.
Me lalle? Ina son ki tsara mata lalle yadda angon ba zai gane ta ba.
Wasa ta fa.
Wasa ta.
Sosai.
Yau.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Da ya ga kafan zai kasa gane.
Ku dakata ku ji. Kamata ya fi a rangwaɗo mu amaryin nan waƙa mai daɗi wanda angon yi.
To yi mu ji ko za ki iya.
Ai.
Tsaya ki ji. Bari mu ji, yi mu ji ko za ki iya.
Aye mama.
Dan a. Kawa ki ce ki wanda kika ba za ki fifita iyawa. Ai da sunanta za ku yi mata waƙa.
Aye.
Mai ta ya aure.
A'a, haka ne wani. Da Allah a mata waƙa.
Za ki dan ce wani abu ba ne?
Da Allah ki dan mana.
Ko da cikin murna ne.
Tana ɗaukin zuwa gidan miji.
Kar ki damu, za mu ringa zuwa kullum da safe, za mu ringa buga miki ƙofa.
Kin san washe gari take ajiye mana kazan nan.
Sai an zo cin kaza.
Baki ki cinye duka.
Ina yogurt ɗin nan da ake
Ko dai saboda ku sani wannan ita ba ta magana, ni ban san me ke damun ta.
To me zan ce? Ni ma na Allah ya kai ni ranar nawa.
Ke Allah Ku tsaya ku ji, ku tsaya ku
Yasa amarya ta buge sai kallon ta nake kawai.
Ku tsaya ku ji abin da zan ce. Amarya, kin san ni da ke ne. Dan kazan nan idan an rage da safe, dan yogurt ɗin nan.
Ke kaɗai? Shiru. Me lalle dan Allah ki tsara mana ita.
Gyaran murya na nufin ajaita a gida. Gyaran murya na zuwa a sashin mahaɗa. Gyaran murya na nufin a gyara a zama. Gyaran murya, gyaran murya. Wace soyayya za na rufe neman a gida? Da fa bambanci za na rabe daji da gida. Wata 'yar murya na yi ba kowa ne za ya ji ba. Ki kaɗai jari, kika fi tari na taro. So na yi miki, kika yi min ba wani aro. Naka naka ya zarce riga na aro. Gyaran murya da na yi zance ne ni na gino. Ke mai nunan ƙauna ne kullum in na tuno. Da akwai siriya za na faɗi in dai na tuno. Shi ba a faɗi saƙon baki ya canza amo. Gyaran murya da na yi wani al'amari ne ni na gano. Ya za na faɗi in yi amo. Sai na rufe sauti za na gino. Yaran bakin mu kuce magano. Gyaran murya in ka ji shi turin saƙo ne. Gyaran murya in ka ji shi ai wani zance ne. Gyaran murya, gyaran murya. Wata soyayya da na yi ta sani tunanin baya. Wannan akasin da na gano zancen ciki baya ƙarya. Gyaran murya, zancen ciki baya ƙarya. Gyaran